Na farko, rashin samun daidaito wajen gudanarwa al'amura tsakanin su gwamnoni akan son zuciyarsu da kuma su hukumomin 'yan sanda da ba sa musu biyayya suke gwamnatin tarayya biyayya, musamman a jihohin da ake da shugabanci na adawa.
Da aka yi ICPC da EFCC, sai ta suka zamanto kamar ziga masu ɓanna aka yi a Najeriya su ci gaba da ɓannar su in suna yin goma su ninka ta. Ai da aka yi sun za ga ɓannar, duk da ɓannar a yanzu tana fitowa fili ne fiye da baya saboda dimokuraɗiyya.
Tunda ka san zaɓe ne yanzu ake yi, jam'iyyar da take da gwamnati a jiha ita ce take iya gudanar da ciyamomi, ita ce take iya tabbatar da kansuloli.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Karta Sankar. Shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake ƙunshi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayin mu na kafa yaɗa labarai, dokar ƙasa ta yadda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma fa ba da tare da cin mutunci ko yarfe ko ƙage ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar addini ko ƙabilanci ko yanki da makamantansu ba. Yau za mu yaye labulen shirin ne da batun tsaro, kuma batun da ke kan gaba a lokacin da waɗansu gwamnonin jihohi Jigawa da na Ondo da na Rivers suka lashi takobin cewa lallai sai sun ƙirƙiro 'yan sandan jihohi. Ma'ana suna goyon bayan tsarin da wasu suke ta muhawara a kai na cewa ƙirƙiro 'yan sandan jihohi shi ke kaɗai mafita ga yadda za a magance ƙalubalen tsaro da yankuna daban-daban suke fuskanta a wannan ƙasa. Kowa dai ya san irin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a shiyar arewa maso yamma na 'yan fashin daji da suke satan mutane su kuma nemi kuɗin fansa, kazalika ga al'amarin burbushin 'yan Boko Haram da ya sake kunno kai a wasu yankuna na arewa maso gabas. Haka kuma yankin arewa ta tsakiya nan ma ba a barsu a baya ba wajen fuskantar ƙalubalen tsaro ta fuskar 'yan fashin daji da kuma masu zuwa suna ta'annati a inda ake samar da ma'adanai ake haƙar su. To wannan al'amari ne yasa muka tuntuɓi masanin harkokin tsaro kuma wanda ya daɗe na sharhi fagen tsaro a wannan ƙasa kuma yake fashin baki, Dr. Yahuza Getso. Muka tambaye shi shin a yanzu idan aka ƙirƙiro gwamnatocin jihohi za su iya ɗaukar nauyinsu, musamman idan aka yi la'akari da sabon tsari ko kuma hukuncin da kotun koli ta yi na cewa ƙananan hukumomi a riƙa ba su kuɗin su kai tsaye, ma'ana kenan kuɗin da ke shiga hannun gwamnoni zai ragu. To shine Dr. Yahuza Getso ya fara zayyano waɗansu dalilai guda huɗu da yake ganin shi yasa gwamnonin ƙasar nan wasu daga cikinsu suka dage lalle sai an ƙirƙiro 'yan sandan jihohi.
To abubuwa ne guda shida. Abu na farko, matsalar cewar ina za su samu kuɗin da za su iya kula da 'yan sandan jihohi idan hakan ya yiwu. Abu na biyu, hakan yana ƙara nuna rarrabuwar kai a tsakanin shugabanci a Najeriya daga ɓangarorin gwamnati guda uku. Abin da ake cewa executive, legislator da kuma rashin girmamawa, rashin girmama dokar da take a rubuce wacce kamata kowa ya rantse zai kare. Abu na uku, matsalar lalacewar al'amura tsakanin ɓangaren shugabanci a Najeriya guda uku, federaliya da jiha da kuma ƙananan hukumomi. Ina zai samu matsaya duba da 'yancin da aka ba wasu ƙananan hukumomi na kashe kuɗaɗen su? Shin gwamnonin za su yi amfani da wannan damar ne tilasta shugabannin ƙananan hukumomi akan yin waɗansu abubuwa da ba lallai su dace da al'umma ba? Sannan abu na huɗu, ya za a samar da tsarin makamai, watsuwar makamai zai ƙara ƙaruwa idan jihohi suka yi 'yan sandan su. Sannan abu na biyar, a halin da ake ciki al'umma ba su ma fahimci cewar gudunmuwar da ya kamata su ba da wajen magance al'amuran tsaro ba. To yaya za a yi su gwamnoni su ɗau gaggawa akan wannan, musamman cewar suna yi wa gwamnatin tarayya tawaye akan kamar ba za su yi abin da ya kamata ba?
Ka faɗa daga cikin abubuwan da ka faɗa akwai maganar rarrabuwar kai tsakanin ɓangarorin gwamnati uku. Na ce ya za ka wasafa tasirinsa wajen taɓarɓarewar tsaro kenan?
To abubuwa guda shida za su faru. Na farko, sadaukarwar sarakuna, masu unguwanni, dagatai da hakimai da su emirs, ma'ana wato manyan sarakuna, za ta ƙara raguwa saboda dama an riga an karya lagon ƙarfinsu, an kuma raina ƙwazon da suke yi saboda rashin girmamawa da suke samu daga 'yan siyasa. Biyu, 'yan siyasa ba su da iko.
Da damar da za su iya gudanar da waɗansu abubuwa na tattara bayanai, domin mafi yawancin su ma ba masu basira ba ne da za su iya yin wannan. Na huɗu, za a ƙara samun lalacewa al'amura na taɓarɓarewar gudanarwar mulki, saboda haɗin kan da da ake samu tsakanin jama'a da masu unguwanni da limamai da dagatai da shugabannin majami'u sauran makamantansu zai koma baya. Na huɗu, kuɗaɗen gudanarwa da ba za a iya kulawa da su jami'an tsaron da za a iya ɗauka ɗin in an ɗauka ba, zai zama an samu koma baya mai yawa, saboda ba za su iya aiki a lokacin da ba su da kuɗaɗen gudanarwa ba. Na biyar, ina ta jin tsoro na menene zai faru dangane da ƙara watsuwar makamai da wanzuwarsu a hannayen da ba su kamata ba, domin mun san 'yan siyasa ba sa iya daidaito akan kowane irin abu, ma'ana wato control. Saboda haka za a ƙara samun matsala wasu take mafi muni kuma za ta ƙara ɗaukaka. Sannan na shida, za a samu ci gaban ƙalubale na maganar rabon kuɗaɗen ƙasa, domin a wannan lokaci ne gwamnatin tarayya za ta ƙara sa ido kan waɗansu daga cikin abubuwa, musamman kuɗaɗen da ake ba wa su gwamnoni ko suke kashewa da sunan security votes, musamman kuma a yayin da al'amuran social media da sauran hanyoyi da yanzu bayanai ya zama tsarin gudanar da gwamnati babu sirri a cikin shi, wanda shine abu mafi muni da haɗari.
To Dakta, idan na mai da kai baya, a mahangar ku me yasa ko kuma me kuke tunanin ya sa wa'annan gwamnonin suna ƙarfafa cewa sai sun yi wa'annan 'yan sandan jihohi maimakon nemo gyara daga ita rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ake da ita?
To abubuwa ne guda huɗu. Na farko, rashin samun daidaito wajen gudanarwa al'amura tsakanin su gwamnoni akan son zuciyarsu da kuma su hukumomin 'yan sanda da ba sa musu biyayya suke gwamnatin tarayya biyayya, musamman a jihohin da ake da shugabanci na adawa. Na biyu, suna da buƙatar su yi yanda suke so wajen musgunawa abokan adawa, suna ganin kamar wannan wata dama. Sannan na uku, akwai matsala ta cewar al'amuran tsaron nan kullum ƙara canza salo suke, kuma akwai mutane ire-ire na da makamantana suna cewa waɗanda suke aikata laifin nan mun san su, mun san inda suke, mun san su wane ne, kuma muna cewa shugabannin tsaro na ƙananan hukumomi da jihohi su da na tarayya da su wasu 'yan siyasar su ma sun san su wane ne, amma duk da haka ana kai barazana da kisa ga waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sannan na biyar, matsalar lalacewar da taɓarɓarewa al'amura tsakanin al'amuran tsaro ɗin tsakanin gari zuwa gari, da haka kowace jiha tana ganin cewar akwai buƙatar watakila idan ta zo da nata tsarin za ta iya gudanar da shi. To amma matsalar shine ta ina za a fara, waye zai yi, yaushe za a yi, yaya za a yi, kuma har ina za a yi.
Ana gani a shafukan social media yara kamar waɗanda suke harkar banditry ɗin nan suna maganganu da ke nuna alamun ƙabilanci, wanda da ana ganin kamar kawai dai yara ne 'yan bukatunsu ne suka sa suke ta'addanci a cikin jejika, amma a mutuwar sarkin Gobir an ga yadda wasu ke faɗar kalamai na nuna bambanci ko ƙabilanci, wanda yana ɗaya daga cikin kilan rigingimun da an ana yin su suna da ya kuke kallon kalaman da ana jin tsoron cewa karfa faɗan ya zama tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, musamman Fulani da ragowar waɗanda suke rayuwa tare.
Wannan ai ta riga ta faru, ba wai Fulani da Hausawa ko Gobirawa ba. In muka saurari kalaman da Theophilus, General Theophilus Danjuma mai ritaya yayi a matsayin shi na mai shekaru irin nashi kuma matsayin shi na shugaba irin nashi, na cewar Najeriya yanzu ta rabu, kuma har yake ya fito fili yana kalubalantar sojoji da jami'an tsaro cewar ana haɗa kai da su ana kashe talakawa, ana haɗa kai da su ana bawa waɗansu mutane makamai suna shiga daji suna kashe wata kabila, ya kuma kira da cewar kowane kabilu su tashi sai su samu tsarin kare kansu, da sauran maganganu da 'yan siyasa mabambanta suka yi a lokuta mabambanta ko ba tare da an ɗauki matakin da ya kamata na ladabtar da su wanda zai zama a yi a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ba. To ai kaga an riga an shiga ruwa, ba za mu iya cewa wai hasashe ake na haka zai faru ba. Rubuce-rubucen social media yana ƙara samun ƙarfafuwa ne saboda maganganu da ake samu daga shugabanni masu iko ko waɗanda suka taɓa riƙe iko ko waɗanda ake ganin suna da kuɗi da iko a ƙasa kuma an rasa yadda za a yi da su, ko kuma an ƙi yin abin da ya kamata a kansu domin ɗaukar matakin da ya kamata.
To a ƙarshe Dakta, kafin sanar da mutuwar sarkin Gobir an samu to wasu daga cikin al'umma masu magana sun tofa albarkacin bakinsu bayan ganin bidiyonsa da suka yi maganganu masu kaushi.
Wannan ta yana da alaƙa babba, amma jami'an tsaro masu bincike su ne za su iya ƙara iya tabbatar da wannan, saboda bani da kowanne daga cikin rahotannin bincike da aka yi. Don haka bai kamata in ɗori akan wata magana wacce mutane suka yi waɗanda wasu fusata ce, waɗansu rashin fahimta ne, waɗansu kuma sun yi ne bisa ga dalilan da suka dogara da su wanda ni waɗannan dalilan ba su. To shawarar da ya babba ita ce guda biyu. Na farko, na faɗa na maimaita, babu wanda yake aikata laifi ma ƙasa irin Najeriya, abinda ake cewa state, wanda zai awa 48 yana yi ko ya yi ya aikata ba a san inda za a iya samun shi ko inda yake ko wane ne shi ba. Ballantana su waɗannan mafi yawancin masu aikata wannan laifukan, na faɗa, na faɗa, na faɗa, duk wanda ya ce ba a san inda Ba na ce ƙarya yake. Gwamnati da shugabanni sun san su, sun san su, sun san inda suke. In ba su san su ba, san su waye ba. Ta ina Aminu Boza yake magana da su a matsayin na ce na ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha? Ta ina gwamnatin Zamfara take magana da su? Ta ina gwamnatin Katsina take magana da su? Ta ina ita gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro suke magana da su? Har ake cewa an taɓa yin sulhu da adal da zaman sulhu da su da sauran makamantansu. Da haka tunda an san su, a ɗau matakin babu sani babu sabo, na ko dai su aje makami ko a murƙushe su, a ba su kwana 15 kacal, in ba su yi ba a ɗauki mataki. Na biyu shine a tsaya tsayin daka a duba aikin tsaro da ake yi, shin daidai ake yi shi? Inda ake yin shi ba daidai ba a gyara, inda ake yin shi daidai a ƙarfafa. Kuma a ɗauki ma'aikatan tsaro, aƙalla kowanne akwatin zaɓe a ɗauki mutum 100 da yara 'yan shekara 17 zuwa shekara 25 wanda za su girma a cikin aikin, wanda in kana da mazaɓa 10, akwati 10 a mazaɓa, kaga 100 so 10 zai baka 1,000. In kana da mazaɓa 10 a ƙaramar hukuma, 100 so 10, 1,000 so 10 zai baka 10,000. In aka gwada wannan a ƙananan hukumomi 700, 500 cikin 740 da 73 da ake da su, za a iya samun kaiwa gaci na ƙananan hukumomi 500 kawai da izinin Allah. Inda gaske ake yi, za mu sa tsoron Allah, za mu kai ga nasara kuma za mu samu abin da ake yi.
Masanin harkokin tsaro kenan ko mai fashin baki akan tsaro a wannan ƙasa, Dr. Yahuza Getso. To al'amarin gyaran tsarin mulkin Najeriya shi ma al'amari ne da ke kan gaba-gaba a tsakanin tattauna da kuma muhawara da ake tsakanin 'yan Najeriya, masana, malaman jami'o'i da 'yan siyasa, har ma da sarakunan gargajiya da sauran al'ummar gari. Tuni mutane suke ta kai goro suna kai mari, har ma wata ƙungiya ƙarƙashin Chief Emeka Anyaoku, tsohon babban sakataren ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth, wanda suka gayyaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kwanan nan, ya shawarci shugaban ƙasan cewa cikin gaggawa ya kira taro da za a yi gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar nan. To shine nan ma muka sake tuntuɓar tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dala kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Muktar Abdulrazak Gora. Shin babban matsalar Najeriya a yanzu ita ce gyaran kundin tsarin mulki, ko kuwa muna da matakai daban-daban da tsare-tsare da idan aka bi sau da kafa Najeriya za ta kai tudun mun tsira?
Ai gyaran constitution ba shi ba ne matsalar mu. Wajen 80% na duk abubuwan da suke a Najeriya da wanda suke ci a gyara constitution, babu constitution duk bai wuce ka ce 5% ɗinsa ba, kashi 5 cikin 100 nasa yake da gyaran. Don kashi 5 cikin 100 ne an gyara biyar ɗin ya zama ɗarin, wani gyara kuma me zai gyaru? Amma an kace misali dai mutum ya ce gyaran constitution, ya ce ƙananan hukumomi a ba su 'yancin kansu. In ka tambaye sai me dan South South, sai ce resource control. In ka tambayi dan arewa ko kuma wanda ya shafi sarauta, sai ba a sa su ba. Duk wannan za a ga personal ne, kamar wanda wasu da aka samu sun je sun ga shugaban kasa suna cewa ai wannan gyaran, ai wannan gyaran, ba shi ba ne.
Na'am. To
mu ne constitution ne sa muke wannan, ake wannan sace-sacen, a ce a saka 10,000,000 can, mutum a naɗa ya minista sati 2 ko wata 3 sai a ce ana neman biliyan 15 wajensa ko biliyan 30. A naɗa mutum minista shekara 1 bai ba ko bai shekara 2 ba, a ce ana neman biliyan 16 wajensa. Ai ba constitution ba ne, ɗabi'an mu ce da tunanin mu ga ƙasa.
Honorable, kana Kana ganin cewa kenan duk wani doka ko tsari da ake buƙata ana da shi, ba kuma wani wanda ya sakale tafiyar ta hana wasu abubuwa tafiya kenan a yanzu muna da duk wannan?
shi za mu canja. Muna shi ne na ce ma kashi 95 cikin 100 duk irin dokokin da kake nema akwai su, amma mu ne ba ma amfani da su. Ka fahimce ni? Akwai hukumar da'a, to akwai hukumomi kafin a zaɓe mu je majalisa a fara mulkin farar hula 1999, akwai Public Complaint Commission, akwai Code of Conduct Bureau, akwai Code of Conduct Court. Wannan duk abubuwa ne wanda suke tafiya akan matsayin tsarkake zuciyoyi da tunanin mutane ga harkar gwamnati, na kakkai kaza, kakkai kaza, kakkai kaza na wurin rashin da'a. Lokacin da muka zo sai aka kuma sai muka kuma yi wata guda ɗaya, ita ce ICPC, da muka yi ta da zuma cewa za ta taimaka wa ancan saboda ta dace da wannan zamanin namu. Sai Obasanjo shi kuma ya kawo ta saboda a shi ko akwai abin da yake so mu saba mu saba saboda buƙatarsa ce. Sai bayan mun tafi 23, sai ya gabatar wa lokacin Masari ne yake speaker, aka gabatar musu da EFCC. Sai aka yi EFCC. EFCC an yi ta ne a matsayin ita ma ta taimakawa an can guda hudun. Kaga sun zama biyar. To a biyar ɗin nan duk inda ka je a duniya iya nan ne.
Kuma in ka zagaya ga baki ɗayansu, in son so ne su koma ɗaya ko biyu, tunda da aiki kusan iri ɗaya suke. Amma kowa sai ya zo da tunaninsa, ai tunda ba kaza, ba hukunci kaza, sai ai kaza. Ai kotunan mu ne ba sa hukuncin da ya dace, lauyoyinmu ba sa tafiya su ma kan hukuncin da ya dace, da kuma mutane. Ai dai na ga abu ya lalace a gwamnati, al'umma ce.
Kamar yadda ka faɗa a baya, da an ƙaro wasu hukumomin kamar ita ICPC, EFCC, wanda kawo yanzu a iya cewa kamar ga su nan ne dai, ga laifuka kuma ga hukumomin, amma ba a gani kusan a ƙasa yadda ya kamata. Ba ka ganin wannan ne yasa suke ganin da za a ƙara samar da ko dai hukumomin ko wani tsarin?
Bayan ka kuma samar da wata hukumar, ya zama dai ta ci barkatai. Ai in ka samar da wata hukuma, wannan biyun da aka samar sai ya zama to ɓannar da ake a gwamnati sai ta ninninka ta baya. Da aka yi ICPC da EFCC, sai ta suka zamanto kamar ziga masu ɓanna aka yi a Najeriya su ci gaba da ɓannar in suna yin 10 su ninka ta. Ai da aka yi sun za a ga ɓannar, duk da ɓannar a yanzu tana fitowa fili ne fiye da baya saboda dimokuraɗiyya.
To mu ɗauki
Yanzu misali kamar dimokuraɗiyya ta sa irin su ɗan Bello da sauransu, ba shi ɗaya ba ne, ba a fahimtar wasu ne da suke yin wannan abubuwan. Ka fahimce ni?
Na'am.
Saboda haka yanzu ka duba wannan abubuwan da ɗan Bello yake yi, in ka samu irinsu suna yi, za a ga cewa ko kana so ko ka so, kana ji kana gani, sai ka haƙura da kwaɗayinka a gwamnati, saboda kana yi za a fallasa ka. ‘Ya'yanka kuma in sun je makaranta, nazare ko firamare, za a ce jiya na ji babanku a radiyo an ce an kama shi ko an ɗaure shi ya ci kuɗi. Ko ‘ya'yanka sun je wajen abokansu ko a wajen aiki. Amma ba wata doka da muke buƙata.
To amma honorable, hukumomin nan na bincike a kwanan nan aka yi ta musayar yawu da 'yan wato majalisar dattawa, da kamar misalin Kawu Sumaila daga nan Kano, na adadin abin da ake basu, su suna musantawa, wani ɓangaren na faɗar ga abin da ake basu, wanda ba ma sa so a san hakikar abin da ake basu. Hukumomin can ba su da wani abun taɓukawa ne domin fitar da hakikanin gaskiyar lamari, in akwai abin da ya kamata a ɗauka na matakin gyara a gyara?
Suna da shi. Su wancan hukumomin, ka san matsalar su ɗaya, za su kwanta su ce sai ka kai musu, sai wani ya rubuta ƙorafi ya kai. Sannan na biyu, za a ga hukumomin suna tsoron wataƙila su taɓa abin da ya shafi 'yan majalisa ko kuma ita gwamnatin. Lokacin da za mu yi ICPC, ina cikin wanda muka duba ta Kenya.
Dokar.
Eh, ta Kenya lokacin na duba ta shekara 24 kenan. Shekara 24 nan da na duba ta, farko ma wani masani masu rubuce-rubuce ya ce kawai shugaban ƙasar na wannan lokacin ya yi ta ne don ya kama abokan hamayyarsa. Ka fahimci abin da nake faɗa?
Na'am.
Saboda haka za ka ga irinsu yawancinsu wannan hukumomin amfani ake da su. Mayawaitan lokuta abin da gwamnati take da sha'awa shine sha'awarsu. Lokacin a Kenya abin da na karanta kenan, Obasanjo ɗaya daga cikin abin da ya sa bai gamsu da ICPC ba shine duk lokacin a sa wani clause ko wani sharaɗi a cikinta, za ta iya bin wayoyin mutane. Misali kamar wannan wayar da muke da kai.
Na'am.
ICPC a wannan dokar lokacin da ya kawo, za suna da ikon da za su ɗauka. Ma'ana za su yi aika duk hukumomin sadarwa su MTN su waye cewa ga wayoyi kaza, za su dinga tafin ɗinsu. Sai muka cire ta ɗaya daga cikin abin da ya ƙi yadda da shi. Shi kuma ya so a yi wannan saboda yana so ya binciki wasu, ko kuma yana tsoron kada wani abu ya same shi. Saboda haka za a ga cewa dokokin da muke da su gyara suke so. Inda ita doka an yi ta yawanci ta shekara 10, za a ga cewa wani lokacin ma lokacin ta ya wuce, wani lokacin abubuwan da take nata ba sai kamar misali Broadcasting Corporation ta Najeriya, NBC take kula da ku. Za a ga labarai da mutane suke samu da hanyoyin da suke bi na sadarwa, za a ga cewa wajen 80% a social media ne. Ka gane abin da ke nufi?
Haka.
Kaga aikinta ya ragu sama da kashi 80 cikin 100. Wani za a zo wani lokacin za a ga cewa me ma amfaninta. In ka je ƙasashen waje, wasu ba ta da amfani. Kamar yanzu masu buga labarai ne a takardu, za a ga yawanci ba ciniki suke ba. So ita doka dole shekara 10 a dinga sabunta ta, inda ta ɗan adam ta Allah ce take har ƙarshen.
Honorable Muktar Abdulrazak Gora kenan, tsohon wakilin Dala a Masar Tarayya kuma tsohon shugaban karamar hukumar Dala, kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum a wannan ƙasa tamu.
Yanzu kuma bari mu dira da'irar masu fashin baki ko kuma masu bada gudunmawa a harkokin siyasa yau da kullum, waɗanda na raɗa suna sinadarin siyasar wannan zamani. Fara da SA Babangida Mai Baro daga karamar hukumar Ungwaggo, wanda ya shigo yana tallata wani gwaninsa, duk da cewa ba jam'iyyarsu ɗaya ba, amma ya ce shine abin sa a gaba a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe a karamar hukumar su ta Ungwaggo.
A matsayinmu na 'yan gwagwarmaya wa'anda in mun gano abin alkhairi mukan zo mu faɗa, muna so mu kira al'ummar mazaɓar Bacirawa, musamman na Katsinawa, da mazaɓar Tudun Fulani, mazaɓar Rijiyar Zaki, mazaɓar Kadawa, da mazaɓar garin Ungwaggo, da mazaɓar Ya da Kunya, da Ƙaro, Rangaza da Zango, da dukkan waɗannan mazaɓu da suke a ƙaramar hukumar Ungwaggo, ku tashi ba dare ba rana ku dinga yin addu'a akan wannan bawan Allah mai taimakon al'umma, Janaidu Katsinawa. Wannan bawan Allah ɗan kasuwa ne wanda yake kashe kuɗa dukiyarsa don taimakon al'umma da kayan abinci. Yanzu mutane sun yunkuro sun ce sai ya tsaya takara ta ƙaramar hukumar Ungwaggo. Wannan bawan Allah in aka yi mai addu'a ya zama shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo, muna kyautata san cewar a matsayin mu na 'yan Tudun Fulani da ita da Bacirawa Hassan ce, Hassan ne da Usaini. Saboda haka al'ummar ƙaramar hukumar Ungwaggo, insha Allahu matsaloli na hanya da muke ta fama da su lungu da sako, insha Allahu in dai an saki ƙaramar kuɗin ƙaramar haƙƙin ƙaramar hukuma, muna kyautata san cewa wannan bawan Allah zai iya iyawarsa, za a samu ci gaban da ba a zato a ƙaramar hukumar Ungwaggo. Saboda dalili, wannan bawan Allah Janaidu Bacirawa, Allah ya mai dukkan irin sutura da yake wa ɗan adam, sutura abin hawa, sutura gida, sutura dukiya, yana harkar sana'a sa ta riɗi. Mutum ne wanda Allah ya mai sutura, muke so a jingina da shi cikin yardar Allah, cikin yardar annabin Allah, ya fidda ƙaramar hukumar Ungwaggo daga halin rashin hanyoyi da take fama. Saboda haka mutanen wa'annan mazaɓu, ku tashi ba dare ba rana ku gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya biya wannan bawan Allah bukatarsa ya zama shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo. Muna kyautata san cewar in ya zama shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo, mutanen ƙaramar hukumar Ungwaggo za su yi min addu'a, za su yi mai addu'a, za kuma Allah yadda ya fidda a'i daga rogo.
Me ja hankalinka kake kira ga wannan ɗan majalisa kenan ya fito takara?
A matsayinsa wanda kullum ba dare ba rana ka je ƙasar da zaka tadda ana fito da kwanukan abinci, haka da safe ana fito da abubuwa. Ziyara ce ta kai ni wanda nake so in kai kan Junior Pillars, na tadda wannan shidima wannan bawan Allah, aka ce mun waye wannan, aka ce mun shine Alhaji Janaidu mai riɗi Katsinawa. Na ga ya cancanta mu zo mu ba da gudunmuwar mu domin ya zama shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo cikin yarda Allah.
Ana ganin yabon gwani ya zama dole, wato kai ma kana cikin waɗanda ya yi wa wannan abu kenan?
Wallahi ni ba abin da ya taɓa yi min, amma dai a yanda mutane suke faɗar kowane ne na muka bibiya muka ga ya kamata mu bada gudunmawa, tunda ka san zaɓe ne yanzu ake yi. Jam'iyyar da take da gwamnati a jiha ita ce take iya gudanar da ciyamomi, ita ce take iya tabbatar da kansuloli. Muka ga ya kamata a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, jam'iyyar mu in mutum ya ba daidai ba mukan fito mu faɗa, in ya daidai ya sani, bai sani ba mukan fito mu faɗa. Balle kuma jam'iyyar hamayya, in ya zama shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, muna kyautata tancewar abin da muka dinga fama shekara da shekaru, wannan titin namu na hanyar gidan gona da muka dinga fama wajen shekara 30 ko 20 da wani abu, tun lokacin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, tun lokacin mun rigayi ciyaman Falalu Umar, Allah ya ji kansa ya mai gafara, aka fara wannan aiki da mu. Muna kyautata tancewar in Allah ya sa Janaidu Katsina ya zama shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, muna kyautata tan wannan aikin ya zo ƙarshe da iri irin su da suke a faɗin ƙaramar hukumar Ungogo. In Allah ya yarda muna kyautata mai zato.
SA Babangida Mai Bari kenan ke tallata hajjarsa. Yana tafiya kuma sai ga abokin birminsa Amina Aminta Tudun Fulani, shi ma ya shigo yana leƙa wata karamar hukuma, yana cewa lalle su ma akwai wata zuma farar saƙa da inda a sa shi a gaba, to a zaɓen ƙananan hukumi lalle komai zai zo musu daidai a wannan karamar hukuma ta Nasarawa.
Al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa mazaɓa 11, ku gode Allah, ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku ƙara gode wa Honorable Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye, mutumin kirki, mutumin Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya amshi kiraye-kirayen da kuke masa dan ganin ya zama ya fito takarar neman shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa. Don haka babu abin da za ku ce da Allah subhanahu wa ta'ala sai dai godiya, domin Honorable Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye dirka a jiya Allah. Honorable Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye Katafila sarkin aiki, duk da dai ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma yanayin da ake ciki yanzu kana gani talaka yana fusga, ana fusgarsa, amma wannan ban Allah yake fitowa da dukiyarsa yake taimakon al'umma.
To yau ya ilal alamina, ina ga a ce yau ya zama ciyaman a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kaga kenan su al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa sai dai su yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya.
Kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan a wannan ɗan takara da zai fito?
Ai al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa, albashirinku, ku ce mun goro. Aiki a ƙaramar hukumar Nasarawa, wallahi ka shiga uku, domin ga honorable ambassador Yusuf Imam Ogan Boyna. Aiki a ƙaramar hukumar Nasarawa ka shiga gado, domin ga ambassador Yusuf Imam Ogan Boyna. Aiki a ƙaramar hukumar Nasarawa ka shiga gado, domin ambassador Yusuf Imam Ogan Boye da yadda Allah da annabin Allah zai ceto al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa daga cikin halin da take ciki. Kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa a tashi cikin dare a ringa addu'o'i a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tabbatar da honorable ambassador Yusuf Imam Ogan Boye dan ganin ya zama ciyaman a ƙaramar hukumar Nasarawa. Ku kuwa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, ai babu abin da za ku ce da Allah subhanahu wataala sai dai godiya, domin ɗanku mai ƙaunarku, ɗanku mai kishinku, ɗanku mai son ya ga ya faranta muku, ɗanku wanda zai jibinci lamarinku da yadda Allah da yadda annabin Allah. Wannan ba kowa ne ba face ambassador Yusuf Imam Ogan Boye. Don haka duk wani mai kwalama ya mai da kwalamarsa, in Allah ya so da shi ambassador Yusuf Imam Ogan Boye baya rigima da kowa.
Da kalaman Amina Binta Tudun Fulani maka ƙarshen shirin Kar Ta San Kar na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Ismail Suleiman Sani, Kamilu Nasir Kabara, Anas Ansalma Ya Kasai, Nura Hassan Bature da kallabi tsakanin Rauna Hawa Abubakar Sadiq, Halliru Adamu Gwangwazo na shirya na gabatar nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Masa Rediyo da Hausa muke magana.